Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A yau insha Allahu za mu muku bidiyo ne akan wani exchanger da ake kira Gate.io. So tun kwanaki na so na yi bidiyo a kai, to a lokacin suna wani bonus ne, idan mutum ya yi rijista za su ba shi wani bonus, to sai rijistar ta rinka ba da wahala, so shi isa ban samu na yi bidiyo a lokacin ba. To amma yanzu komai normal ne a shi wannan exchanger da kuke gani, wato Gate.io. Tana ɗaya daga cikin exchanger da ake harkar crypto sosai da ita, sannan kuma ana yin P2P, sannan kuma ana arbitrage a cikinta. So shine na ga ya dace a ce ni ma na yi bidiyo a kai, duk da dai na san mutane da yawa sun yi bidiyo a kai. To shine na ce ni ma ya kamata a ce na yi wa mutane na bidiyo a kai saboda su ga yadda ake registration da kuma verification na ita wannan exchanger. So da zaran mutum ya shiga link da za mu ajiye muku a comment da description, zai kawo shi kamar haka. Wannan shine ainihin inda zai kawo shi. So gashi nan na dan fara cikewa. To da ya kawo ka nan, kawai sai ka inda aka rubuta email ɗin nan, wato nan gurin kenan, mutum ya shiga ya sa email ɗinsa, sai ka shiga ka sa password. Kamar yadda kuke gani, ga abin da suka faɗa nan: password ɗin ya zama at least 8 character, sannan kuma don't allow only letters, case sensitive. To ana so ka sa da special character da number duk ka hada. Kun ga password gashi nan, cannot contain email, kuma kar ka sa email ɗinka a password ɗinka, kar ka sa lambar wayarka. So ana so ka yi combination ne. So da zarar mutum ya gama cikewa, a ƙasa ga referral nan daman, sai ka bar shi. So sai mutum ya taɓa next nan gurin kenan. So da ka taɓa next shikenan, za su kai ka feji na gaba, wato za su buɗe ma ko kuma za su tura ma referral link ta email ɗinka, sai ka shiga kai confirmation. Daga nan kuma sai ka shiga cikin ainihin ita exchanger ɗin. So idan ta website ne kenan, shine mutum zai haka. To idan kuma mutum shiga ya ta Play Store ya ɗauko application ɗin, so shi ma dai duk haka zai yi rijista ne, sannan zai iya sa wannan referral code ɗin a gurin da za su tambaye shi na referral ID. Idan mutum ta application ne, wato wannan kenan, mutum zai iya sa shi wannan, mutum zai iya sa wannan referral ID din a wajen da za su tambaye shi na referral ID idan ta application ne. So amma gwaran mutum ya shiga ta link, saboda shi wannan exchanger suna da kwafi-kwafi ɗinsu da yawa. Mutum in ya shiga ta application zai ga application ɗin ba guda ɗaya ba. So idan mutum bai gane ainihin wannan ne ba, so kun ga idan ya yi rijista ta nan, in ya je zai iya gane kowanne ne, saboda da zarar ya sa wannan user detail ɗinsa kawai zai buɗe. Idan ma mutum ta Google ya shiga, nan ma zai ga website ɗin ba guda ɗaya ba ne. To amma wannan shine ainihin website ɗin nasu, kamar yadda kuke gani, gashi nan, gate.io. So da zarar mutum ya kawo shi nan, ya cike wannan information ɗin, ya taɓa next, shikenan zai yi rijista, sai kuma cikin application ɗin mutum ya shiga ya ƙarasa. So tunda ni na riga na yi rijista, so bari mu shiga sai ku ga yadda cikin shi wannan application na wannan exchanger yake. Da zarar ya buɗe ma, ya ɗan sa ma wani talla, zai kawo ka kamar nan, ko in ce zai kawo ku kamar nan. To wannan shine ainihin fuska ta ita wannan exchanger, gashi nan kamar yadda kuke gani. Wannan ita ce ainihin fuska ta ita wannan exchanger Gate.io. So ga abubuwan da suke yi nan. So kun ga akwai copy trading, za ka iya shiga ka ga trading na mutane ka yi copy in kana so. Sannan ga P2P nasu, sannan ga finance, ga analysis nan, ga startup, ga annual report nan, ga liquidity mining nan, ga sunan dai abubuwa da yawa kamar yadda kuke gani akan wannan din nasu. So wannan kenan. So da zaran mutum ya shigo nan, kafin ya fara komai, so ya kamata mutum ya shiga ya seta profile ɗinsa, inda mutum zai taɓa nan gurin kamar yadda kuke gani. Gashi nan wannan ɗan alamar mutum ɗin. So bari mu taɓa shi ku gani. Da zaran mutum ya taɓa shi, shine zai kawo ka nan wajen profile ɗinka, sai ka shiga ka sassaita abubuwan da ya kamata. Kamar yadda kuke gani, ga wannan multi account. Idan kana da wani account ɗin, zaka iya log out kai switching. Sannan ga profile, ga payment management, ga wannan, ga security, ga settings nan. So duk wannan abubuwan ya kamata a ce mutum ya shiga kowanne. So bari mu fara na biyun nan, wato my profile. So da mutum ya shigo nan, ga shi nan zai ga profile ɗinsa. So idan kana so, za ka iya shiga ka canza suna. A misali, ga shi nan na taɓa wajen nan gurin, bari mu taɓa nan gurin ku gani.
Wajen ɗan alamar pencil ɗin nan, gashi nan na taɓa shi, ya nuna min kamar haka. So nan zan iya shiga na canza sunan da nake so ya zama a nickname ɗina. Gashi nan, a misali bari na sa Sman. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ba a sa space. So bari na rubuta shi kamar haka. Gashi nan na rubuta Sman kamar yadda kuke gani. So wannan another one. So wani ya ɗauke shi kenan again. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na saita nickname ɗina. Wannan NA ɗin da suke samun, gashi nan za ta ɗauke kenan, zai dawo buga. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na yo baya, na canza profile ɗina na nickname. Yanzu kun ga na taɓa profile ɗina, gashi nan za ku ga sun samun. Gashi nan yanzu ya koma, kun ga gashi nan Sman. So sai kuma abu na gaba shine idan mutum ya shigo nan ɗin again, ga wajen payment management. So nan shine inda mutum zai shiga ya sa katinsa kamar yadda dai kuke gani ake yi a Binance. Mutum zai shiga ya saita payment method ɗinsa. So again sai kuma nan gurin, wato wajen security. So in mutum ya taɓa wajen security, shine inda mutum zai shiga, ga guri nan da za ka yi adding ɗin phone number ɗinka. Sannan idan kana so ka buɗe Google Authenticator. So ga shi nan dai, wannan shine gurin da mutum zai adding number wayarsa. Nan kuma inda zai buɗe Google Authenticator. Nan kuma gashi nan Gmail ɗinka in kana so ka yi adding ɗin Gmail. Nan kuma login verification, shi ma wanda za su rinka turo ma ta waya. Sai kuma identification, sai kuma gashi nan KYC2. So duk waɗannan shine yadda mutum zai shiga ya wannan. So da ka zo nan gurin, sai ka shiga wajen KYC2 ɗin nan. So gashi nan kamar yadda kuke gani, mutum zai shiga ya sa hotonsa, ya yi verification kamar yadda ake yi. Gashi nan za ku ga sun nuna ba sa son pcap, ba sa son kuma mutum ya sa glass, ba sa son mutum ya yi amfani da filter, kawai mutum ya ɗau hoton kamar yadda yake. So waɗannan su ne abubuwan da ya kamata mutum ya shigo nan duk ya ciccike. So bayan nan sai kuma gurin trading, wato inda mutum zai yi trading. Ga wajen copy trading nan, shine in ka shiga za ka ga trading na mutane. Gashi nan za ka iya shiga shi copy trading ɗin nan. Waɗanda suke forex na san za su san me copy trading, wato za ka ringa ganin yadda mutum yake trading. Idan yana yin succeeding, so za ka iya kwafa irin trading ɗinsa kai ma ka dinga yi. So sai kuma wajen P2P, gashi nan inda aka ɗan alamar dala ɗin nan. So nan gurin kenan shine wajen P2P. Shi kuma ga yadda yake nan. In ka shiga nan za ka yi P2P kamar yadda ake a Binance, na san wasu da yawa sun sani. Sai kuma ga wajen finance nan, ga su nan dai analysis. So insha Allahu nan gaba duk wani abu da ya kamata, da yadda ake P2P, da yadda ake depositing, da yadda ake withdrawing, duk za mu muku a cikin ita wannan wallet ɗin, sabida ba na so a ce bidiyon yana yin tsayi ne sosai, sabida wasu suna ɗan ƙorafi akan idan bidiyo ya yi tsayi. So abin da muke so dama a fahimta shine yadda ake registration da kuma verification na ita wannan wallet, sannan kuma mu sanar da mutane ita wallet ɗin, sabida wasu ba su sani ba, sabida a gudu tare a tsira tare, sabida yanzu abubuwan da ake buƙata kenan, irin waɗannan abubuwan da mutane za su ɗan dinga samun abin da za su sa a bakin salama. So insha Allahu za mu dakata a nan, sai kuma wani lokaci idan mun samu sai mu ƙara yi muku ci gaba akan ita wannan wallet ɗin, wannan exchanger, wato ta Gate.io. Sannan kuma har ila yau muna roƙon ku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, ya daure ya mana subscribing, sannan ya mana liking, ya liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa, sannan ya yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode.